بسم الله الرحمن الرحيم.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن سعيد يسأل عن الوضوء من الغائط بالماء. Wato an tambayi shi Sa'id bin Musayyib game da yin alwala idan mutum ya yi bayan gida, sai kuma ya zama sai ya wanke da ruwa. Wudu'in anan ba yana nufin yin alwala ba, yin tsarki. Min al-ga'it bil ma'i. Wudu'in kai kana kamar yin alwala an yi tsarki kenan ai a'a, ana nufin wanke tsarki, yin tsarki da ruwa idan an yi bayan gida. Qala Sa'idun inna ma zalika wudu'un nisa'i. Wannan ai tsarki nan alwala yana nufin tsarki, tsarkin mata ne. Me yake nufi da tsarkin mata ne? Su sun fi amfani da hoge, sun fi amfani da marmara wajen yin tsarki. Su kwa mata su aka fi so su sa ruwa su wanke, tunda su yana fallatsa. Mu ko tunda yana fitowa ne gaba ɗaya sai ka sa dutse ka tsantsane. Abin da yake nufi kenan. Malamai, gaskiyar magana da nake ji ana cewa duk wanda yake sai mutum ba tare da haƙƙi ba, mutumin yara wanda ya kashe mutum ba tare da haƙƙi, mutum ya rataya a wuyansa. Na ɗauka laifin da ya yi wa Allah ya koma kan wanda ya kashe shi. A'a, shi laifin da ya yi tsakaninsa da Allah yana nan. Shi wanda ya kashe shi iya laifin mutuwa ya ɗauka. Dan da ya ce fatabu abi ithmi wa ismuka fatakuna min ashabin nar zalika zalimin, yana nufin laifin kisa na ba wai ka ɗauke min duka alhakin da na taɓa a rayuwata ya dawo kanka ba. Watalu alaihim naba abnai adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ismuka fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa lahu nafsuhu qatala akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. To wannan shine kisan kai, ta'addancin da aka fara a duniya kenan. Dan uwa da dan uwa, ‘ya'yan annabi Adam wanda ya haifa akwai guda biyu, Kabila da Kabila. Sai matsala ta taso, an ce akan ɗayan biyu ne, ko dai akan wata mace ce ko kuma akan wata ibada da suka yi Allah tawa zai karɓa. Idan ita Hawwa'u tana haifan tagwaye tagwaye ne, to sai ta haifi namiji da mace, ta haifi namiji da mace. To idan aka haife ku ku biyu, aka haifi ciki na gaba, tunda ba inda zaka je kai aure dole sai a gidanku. Da haka lokacin ba haramun bane ka auri kanwarka, tunda ba inda ma zaka je kai aure sai kanwata ka, tunda daga ciki ɗaya aka fito. Da akwai wani gidan na ba Adam ba sai ka je can ka yi aure. To shi annabi Adam shine mutum na farko da ya fara haihuwa a duniya. To kaga in za a ci gaba da zuriya sai dai a yi ta auren juna. To ba a haramta ba, sai dai in aka haifi biyu, aka haifi biyu, wacce aka haife ku tare to ba ita za ka aura ba, sai ka auri wacce cikinsu ya biyo ba, shi kuma sai ya auri wannan, ya zama kamar an bambanta haihuwar. In ta haifi tagwaye ta kuma haihuwan tagwaye, to wannan sai ya auri wannan mata, wannan kuma ya auri waccan. To shi wannan sai ya ce wacce suka fito tare ita yake so, saboda ta fi wacce suka fito da waccan kyau. To za a tantance, aka ce to shikenan, yanzu kowa ya ba da wani abu a ga ko Allah zai karɓa. Shi wannan kiwo yake, wannan kuma noma yake. Wannan sai je ɗauko, tunda an ce za a ba Allah, sai ɗauko babban rago dirƙame mai sai ya bayar. Shi kuma wancan sai ya ɗauko hatsin da ya lalace. Wancan sai ya ɗauko hatsin da ya lalace sai ya bayar. Shine fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. To da yaga an karɓi na wannan, qala la aqtulannaka, sai na kashe ka. Lokacin ma ba a ma iya kisan ba, shine ya fara cewa zai yi kisan kai. Yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya kashe wani to sai an ɗora ma wannan mutumin alhaki, domin shi ya fara koya wa mutum yadda zai yi kisan kai. Shi yasa ba a ma iya binne mutum ba, sai da Allah ya aiko hankaka suka yi faɗa, ɗaya hankakan ya kashe ɗaya, ya binne shi, wancan ya ga yadda ake yi sannan ne ya iya binne shi. Wa ba asallahu guraban ya basu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi.
Ya nuna masa ya ake binne mutum an kashe shi. Allah ce min azali zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nas. Saboda wannan ta'addancin da suka fara, Allah ya ce na rubuta in ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe al'umma ne. To mutum ya kashe mutum, alhaki huɗu yake ɗauka inda gangan ne. Na ɗaya, Allah da ka kashe masa bawa bai baka izini ba. Na biyu, shi da aka kashe masa, aka kashe shi, shi da aka kashe shi, shi ma yana son ya ci gaba da rayuwa aka kashe shi. Na uku, iyalansa da familinsa da 'ya'yansa da danginsa da aka kashe musu ɗan uwa. Na huɗu, al'umman musulmi da aka kashe musu, aka rage yawan masallata. To alhaki huɗu kenan. To sai Allah ya faɗi na wanda aka kashe musu ɗan uwan, faqad ja'alna li walihi sultanan. Su da aka kashe musu ɗan uwa, Allah ya ce na ba su dama su rama, su kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa. Fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Su kashe shi kawai, kar su ce za su kashe mutane da yawa akan mutum ɗaya, yadda ake zamanin jahiliya. Sai a ce wallahi tunda su kashe mana ɗaya sai mun kashe 1000. Allah ya ce ɗaya ne, ku taɓa ɗaya kuma ku ɗauki mai ƙwari da suka ɗauka muku mai ƙwari kuma guda ɗaya. To shi kuma na shi wanda aka kashe shi kuma yana nan sai an je gaban Allah. Da na Allah da wanda aka kashe su kuma dangi an sallame su tunda sun kashe wanda ya kashe musu ɗan uwa. Ko kuma aka ba su damammaki ma guda uku, wanda aka wa kisan ganganci kuna da dama uku a musulunci. Dama ta farko a kashe shi, dama ta biyu a yafe masa, dama ta uku a karɓi diya, a ce a ba da diya ko duka ko rabi. Wa man ufiya lahu min akhi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan, zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Idan ku kisan nan na kuskure ne, to ba za a kashe wanda ya kashe ba, sai dai ai biyu, ai diya, ai azumi. Kai azumi 60 haƙƙin Allah, ka biya miliyan 101 diyar wannan mutum. Yan uwanka su haɗu su taimaka maka, a baku shekara 3 ku je ku haɗo miliyan 101. Yasa da duk da dangi suke ake nemo su, saboda in ka ɗauko rigima su za su shiga, su ma sun ɗauko rigima kai za ka shiga. Shi sa da sai ka ga dangi guda ma sun haɗu sun kafa garinsu guda ɗaya, kaga duk garin yan dangi ɗaya ne. Saboda ka ba za su yadda a taɓa musu wani ba, ko ba su yadda su kuma nasu je taɓa musu rigima ba. Idan kuma kisan nan mai kama da ganganci ne, wasa ake yi sai mutum ya mutu, to shi kuma diya za a karɓa mu gallaza wanda za ta kai kima kamar miliyan 150. Kamar ganganci ake, ana guje-guje irin masu gudu da dokin nan da masu gudu da motocin nan, suna banke mutane suna faɗuwa. To wannan ba za a ce kuskure ba ne, sai a ce kama da ganganci. Ba su yi haka don su kashe mutane ba, amma kuma abin zai iya kaiwa ga kisa. Ko irin guje-guje da mota, ko wasa da mota da ake yi, ko irin tsere da sauransu, ko kuma irin kuna wasa da mutum ka hankaɗo shi daga sama. Amma idan mutum ya yi niyyar kisa, ya ɗauko wuƙa ko ya ɗauko bindiga ko ya ɗauko adda ko gariwa ko gatari, wannan kawai an san kisa ya niyya, tunda abin da ake kisa ya ɗauko kuma ya nufi mutum. To wannan an kisa sai a kira shi kisan ganganci. Su ake ratayewa, a je a rataye mutum, wasu ƙasashe su rataye, wani gurin su harbe da bindiga, wani gurin kuma a wa mutum allura ta sirinji, wani gurin a haɗa masa wutar lantarki ta dinga jansa sai ya mutu. Haka suke a America. Shi ake kira zaune da mutum akan kursi, akan kujera ce ta wutar lantarki, sai a zaunar da mutum a kai, a sa masa hular kwano ta lantarki, sai kuma abin nan ɗinsa a ɗaure shi, sai alkali ya ba da dama sai a sauke mita, dama an kashe wutar, sai an gama ɗaure shi tukunna, sai a sauke a caja, shi kenan sai ka ga mutum yana zaɓaɓɓaka sai ya mutu. Sannan akwai kuma wanda ake yi shi kuma na sirinji, manyan sirinji ne guda biyu, sai a huda ɗaya a sa anan, a huda ɗaya a sa anan, duk guba ne a cikinsu, sai a ɗaura mutum shi ma akan kujera, shi kenan aka ba da izini sai a danna sirinjin, sai kawai wannan Poison ɗin sai ya shiga, sai kawai ga mutum yana girgiza sai ya mutu. Saudiya kuma wata mun taho muka hango an mun ɗauka taron abin da ake, ashe filla kawuna ake yi. Tun da naga abin da sati na rufe ido na ina ganin kai yana murgina. Ni ban san da na san filla kai ake ba, ba zan je ba. Ina ga an yi taro, ashe filla kai ake yi. An zaunar da mutum, an ɗaura hannunsa ta baya haka, ya tsaya haka. Kawai ga wani ya zo ya rufe fuskarsa da takobi, ya zo kawai kama wani abu nan, sai fit kawai sai kaga kai walwalwal ya gangara, sai kawai ga jini yana tsattuwa. Nan kuma na Najeriya shi kuma sai a ɗaura hannayen mutum, a ɗaura shi akan duro, sai a sa igiya, sai a nannaɗe, a ɗaura kan, sai a ture diran, sai ya ta birgima haka, ya ta shure-shure har ya mutu. Na? Eh, kamar yadda aka wasa da. To nan waɗanda ake rataye a Najeriya, duk inda wanda aka ji an yanke masa hukuncin kisa, an sa hannu zuwa ake a rataye shi. Ba a bari a ɗau hoto ne dai saboda ba kyan gani. Amma za a nemi wakilin wanda aka kashe wasu su zo su gani. Ce mutum ɗaya daga cikin dangi ko mutum biyu da alkali da likita su zo su zauna a gurin, a gabansu za a rataye. Bayan in musulmi ne, za a kira liman ya zo ya masa nasiha ƙarshe, kuma in yana da wasiya ya faɗa, kuma zai wani abu an bashi minti 10 ya yi. Wani ya sallah, wani ya ta'addu'a, wani ya nemi gafara iyayensa, wani ya kaza. Shikenan sai a ɗora shi akan duro, sai a ja ya kashe wani. To kaga yadda matsalar kisa abu ne mai tsanani.
بسم الله الرحمن الرحيم.